السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya ka yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 12 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 29 yau ko?
Yau da ga watan uku.
Yau da ga watan nawa?
Ɗaya ga watan.
Ke ɗaya ga watan uku, haka ne. Shi watan masabu shi malli mai 28 ne ko? 1 ga watan uku shekara ta 2026. Domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a farfajiyar wannan majalisi mai albarka, insha Allah ta'ala. A jiya mun gama da suratul Fatiha, sura da take ɗauke da tauhidi tsantsagwariya da aqida.
Na'am.
Da kuma sanin wane ne Allah ta fuskan uluhiyya wa rububiyya wa asma'illahi was sifat. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga cikin suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah kuma madaukakin sarki ya sa abin da za mu karanta a cikin wannan sura ya zamto hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki ya yi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Jayyid. Wannan sura, suratul Baqara, surar da ake kiranta da suna suran saniya, cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wannan sura ta suratul Baqara ita ce sura ta farko daga cikin surori idan ka cire Ummul Kitab kenan. Idan ka hada da Ummul Kitab, ita ce sura ta biyu cikin surori wanda Allah madaukakin sarki ya saukar. Suratul Baqara, tarihin wannan sura da inda aka saukar da ita, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani akai. Idan ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin Jami'u Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, tafsirin Ma'alim at-Tanzil na Imam al-Baghawi, tafsir al-Baydawi, suna cewa suratul Baqara madaniya. Suratul Baqara sura ce da aka saukar da ita a garin Madina. Illa aya 281, in banda ayan da take ta 281, ita kaɗai ce makiya a cikin suratul Baqara. Wace aya ce ta 281 a cikin suratul Baqara? Ita kaɗai ce makiya, amma daga Baqara, farkon Baqara, alif lam mim, har zuwa kan amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, zuwa ƙarshen shafi, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan Dukkanin wannan sura gaba ɗayanta madaniya ce, in banda aya ta 281. Aya ta 281 ita kadai ce makkiya a cikin wannan sura. Ita ce ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa a ramma, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wannan ayan ita kadai ce makkiya a cikin suratul Baqara. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sai Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ita ce aya makkiya kadai a cikin wannan sura. Saboda haka wannan sura ta suratul Baqara madaniya ce, amma wannan aya wato ainihin da muka karanta, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, malaman tafsiri suka ce wa nazalat bi Mina fi hajjatil wada, ta sauka ne a Mina a hajjin da manzon Allah yana ban kwana. Ina ba ta an gane, ita kadai ce mene makkiya, ma sauran dukkan ayoyin da ka gani a cikin suratul Baqara dukkanin su madaniya ne, duk an saukar da su ne a garin Madina bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura tana da ayoyi guda 286. Sannan bayan haka tana da harufa guda 25,500 da wato ainihin 25,500 harufan da aka gina suratul Baqara da ita. Suka ce wa qad zallat sura maftuha yadhummu ilaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah an yudifahu ilaiha min wahyin wa ghairihi. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, ba wai sura rana guda ta sauka duka wayannan ayoyin ba, a'a, daki daki, duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wani abu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kusa a waje kaza, sai a zo a manna ta da wannan sura. Ne ya sake sauka ya ce ku manna a waje kaza. Ina ba ta an gane. Cewa suratul Baqara awwal suratin fil Qur'anil Karim nazalat bil Madina, ita ce farkon surar da ta fara sauka a garin Madina bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Baqara ne ta fara sauka. Ina ba ta an gane. Kuma wa atwal suwaril Qur'ani ala al-itlaq, ita ce tafi kowace sura tsayi a cikin Alqur'ani mai girma. Wa biha ayatud dayn, a cikin ta ne akwai ayan bashi da yafi kowanne tsayi saboda matsalan bashi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تدل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد.
ولا شهيد.
Sai Allah ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yu'allimukum Allah wallahu kulli shay'in alim. Ita ce aya mafi tsayi a ina? A cikin Alkur'ani mai girma. Aya ɗaya tal da shafi guda. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan aya akwai abubuwan ban mamaki a cikin ta. Aya ce ta bashi, kuma aya ce da tafi kowace aya tsayi. Ina ba ta gani wanda ya gwada bashi na da tsayi. Ka tambayi yan kasuwa su baka labari. Duk wani ɗan kasuwa zai fito maka da littafin bashi, tafiya ne mai tsayi mana, ko ba haka ba? Musamman yan aure aure, ka tambayi yan aure aure ka ji labarin bashi. Tambayi mai provision ɗin angon ka fito ma da littafin bashi ka gani. Shi yasa kaga musulunci ne tashi yin magana kan wanda za a biya musu, wanda ake ba su sadaka, sai ne ce wal garibina alaiha.
Da waɗanda bashi ya musu katutu suke canja hanya. Shi kaɗai ne za ka samu bashin anguwa ya sa yana fita anguwan ta baya. To shi ne Allah ya samu gani. To saboda haka wannan ayatu dayn ita ce aya mafi tsayi a mene a cikin wato ainihin Alqur'ani mai girma. Hiya atwalu ayatin fil Qur'anil Karim a cikin suratul Baqara da aka samu. Wannan sura an kira ta da suna suratul Baqara li zikril mu'jiza allati zaharat fi zamani sayyidina Musa alayhi salam. An kira ta ne saboda a cikin ta akwai kissan labarin Annabi Musa akan wayannan banu Isra'il wanda aka kashe. Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi. Sai Allah ya ce summa qasal qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. To kissan wannan wanda cikin mutanen Banu Isra'ila wanda aka kashe shi, Allah ya umarni da aje a yanka saniya, suka tsaya suna tambayoyi, suna ƙara wa kansu aiki. Aka ce a yanka saniya, da sun je sun yanka, sai suka ce a gaya musu launin saniya wani iri ne, sai Allah ya ba da aiki. Sai suka sake tambaya, ba su daddara ba, innal baqara tashaba alaina, aka sake ba da aiki. Haka ne duk lokacin da kai wani tambaya akan wani abu, za a ƙara maka aikin da ba shi ba ne. Shi yasa musulunci bai san kasratu almasail, yawan tambayoyi. Yawan tambayoyi na jawo matsala a cikin addini, tambayar da bai da amfani. Kazalika kuma yawan ƙila wa qal, ƙila wa qal, an ce, an ce, an ce, an ce, yana kawo matsala a rayuwar al'umma. Jita jita, jita jita na haifar da yaki tsakanin ƙasa da ƙasa in baka sani ba. Saboda kashe yasa musulunci ya faɗa da jita jita. Saboda mu kame bakunan mu, bakin mu ya kasance alheri yake faɗa. To wannan dalilin ya saka sai Allah madaukakin sarki ya sa mata, sai Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa sahabbai suka yi istinbadi, suka ga mene, suka jeranta ta a cikin suratul Baqara saboda dalilin labarin ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam na wannan sani. Yace huwa anna bani Isra'il wajada qatilan wa lam ya'rifu qatilahu. Su din sun samu wani ne an kashe shi kuma ba san waye kashe shi ba. Fa'aradu wato ainihin al'amura ala sayyidina Musa alaihi salam, suka kawo al'amarin gaban Annabi Musa. Fa auha Allahu ilayhi an ya'murahum bi zabhi baqarati, sai Allah ya musu umarni da su je su yanka saniya zatu awsafin wa alamatin muayyana, mai siffa kaza da alama kaza, wa an ya'khudhu minha fa yadribu biha almay, sai su riki wato ainihin wannan ɗinta, fatan ta kenan, su daki mene wannan mamacin da shi, bi iznillahi, da iznin Allah. To zai miƙe sai fara basu labari, kuma aka yi faru ka zo aka buge shi, sai ya miƙe ce wanda ya kashe shi shine wane da wane da wane lokaci kaza, kuma ya koma ya kwanta ya mutu, shikenan. Wannan mu'jizan Annabi Musa ne, ina ba ta gane. Saboda kenan wannan ne tabbatar maka ya mutu, an tashe shi, an yi Allah madaukakin sarki ya bayani aka. Yanzu kuma muna da technology na mene, na bayan mutum ya mutu akwai abubuwan da ake iya sawa na mene, na bincike na likitanci, kuma su gano akan idon ba a wasu awoyi ko shekaru ba, a gano waye kashe shi akan idanunsa. Technology ne da ta samu asali daga can. Yawa, daga nan Allah ya ishara shi za a iya samun wani abu, mutum ya mutu za a iya gano wani abu. Tunda Allah ba zai ce muku sai kun zo kun yi kaza kaza ba, amma dai gashi mutum ya mutu, amma mutu ba a dawowa, amma ya ɗaga shi dan yayi wani bayani. To wani ilimi Allah ya ɓoye a wajen, ku yi bincike ku samu abu. Ina ba ta gane wannan kenan. To duk ilmumuka da ka gani a haka ake bincike, malamai suke bincike su ciro shi. Allah in ya ɗan yi ishara ne haka sai ya ƙyale ku. Yanzu kaman ilimin ma'adanan ƙasa da sauransu, an ciro ne ai ƙarƙashin ne binciken wa? Binciken Zulkarnain. Wai salunaka an Zulkarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa hatta idha balaga matli ash-shamsi wa maghrib ash-shamsi wajadaha taghrubu fi aynin hami'atin wa wajada indaha qauma. Allah da ya so zai ce wajadaha ala qaumin, amma sai Allah ya ce wajadaha taghrubu fi aynin hami'atin.
Ruwa ne, kuma sannan akwai bakin tabo a wajen. Allah sai shi ku je ku yi bincike, a cikin bakin tabo akwai arziki. Amma afala yatadabbaruna alqur'ana? Ku yi tunani da Allah ba zai ce a cikin taban za a samu zinare in kuka kutsa. A'a, ku yi bincike. Amma Allah ya haska bakin tabo sai shi shikenan. Kai da aka karasa sauran bincike. To duk ilmumukan da kake kallo haka ake bincike a kansu. Allah madaukakin sarki yake samar da wannan. Ina fata an gane. Yawwa, ilmul falak, astronomers da sauransu. Allah sai kawo bayani akan cewa wato ainihin washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Sai Allah ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Sai aka fahimci a wa kullun fi falakin yasbahu, ashe akwai duniyoyi daban-daban, duniyar wata daban, duniyar rana daban. Haka Allah yake ishara, amma ba zai ce muku akwai alamul kaukabi, alamul kaza. Ku je ku yi bincike, ku yi tunani, za ku samu. Idan kana jin labarukan technology duniya yadda ta tafi, wannan wanda suke ce masa shibhu aljani, mai kuɗin duniya na me sunansa ne? Elon Musk. Elon Musk. Eh, binciken da Elon Musk ya yi a 'yan kwanakin nan, abubuwan da yake harba wanda suke so su gano duniyan nan tafiyanta zuwa saman da ake tafiya a kai. Abin da ya harba yanzu, abin ya tafi, wanda ana tunanin zai iya yin tafiya na shekara 80 a nan gaba yana tafiya a cikin mene, a cikin sararin samaniya, da tafiyan da yake yi. Har sunan inda na dan manta ne da yake na dan kwana biyu da karanta abu. Tafiyan da abin yake yi kilometers ne na dubbai da yake tafiya a kai. Kuma yana abin yana tafiya ne a cikin sama. Wannan jirgin yana ɗauko musu, yana capture na information me ke tafiya a cikin sama. Kuma dare yana kawo mene, yana kawo labari a nan duniya, a nan duniyar da muke ciki, yana hasko abubuwa. Yanzu ya yi tafiyan da ya yi nisa na tsawon tafiya ne na kilomita miliyoyi, kuma bai tarar da na ba sama na bakwai idan matukunna yawa shi ne. To haka ne Allah Maɗaukakin sarki, haka lamarinsa yake. Kawai mutane ba su san Allah ba ne suke ganin abin nan. Allah lamarinsa ya wuce tunanin mutum. Shi ne kawai dai ya barka iya iliminka. Yawa, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya samu dace. To haka ne, saboda haka wannan sura ake kiranta da suna Suratul Baqara. Wannan sura, maudu'in da take ɗauke da shi da manufan sura da abubuwa mafi muhimmanci da take kunshe da shi shine bayanu hudal Islam. Tana bayani ne akan shiriyar musulunci da shiryarwar musulunci, wasu muwihi da kuma ɗaukakan musulunci, wattanwihi bil muttaqin al mu'minin, da kuma isharar da Allah yake akan mutane masu tsoron Allah da mu'minai, wattanfiri min al kafirin wal munafiqina. Allah yana gwada a kauracewa kafurai da munafukai. Sannan Allah madaukakin sarki yana nuni akan falalan halittar dan adam. Karkashin wannan zaka gane wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zaka gane ni'imar da Allah ya wa banu Isra'il, zaka tarar da kissan Annabi Musa, zaka tarar da kissan Annabi Isa, zaka tarar da musulunci da annabawa suka yi. Sura da ta mai da kallon ka ya koma akan a cikin musulunci ana iya samun hukunce-hukunce da ake shafe su limasalih shu'ub, domin abin da zai dace da mutane. Ina fata an gane. Wa annahu la garabata fi naskh alquran li ayati at-taura wal injil. Saboda haka ba abun mamaki ba ne dan ka an samu wani hukunci an zo an shafe shi saboda wani dalili na daban. Allah a farkon musulunci ya sa mace idan ta yi zina ya ake mata? Wallati
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Fa in shahidu alayhi.
فإن شهدوا فإن شهدوا عليهن واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Alaihinna fa amsiku. To daga baya kuma da Allah ya sama musu mafita sai ya ce mene? Azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda a suratul Nur. To kaga a da idan aka samu mace ta yi zina, akan daure ta ne har rayuwar ta ya kare, ko Allah ya mata mafita. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya musu mafita: in an ta taba aure, a jefe ta; idan bata taba aure ba, a mata bulala nawa? Bulala 100. Wannan ta taba aure kuma, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ayan tana nan a bakin sahabbai da magabata, kuma hukuncin ta na nan, amma babu ita a rubuce. Shine ayan da take ce da tsoho da tsohuwa idan suka yi zina a jefe su har a kashe su, hukuncin su jifa ne. Shine Umar yake cewa ba din kar a ce ya ƙara wani abu alƙur'ani ba da ya rubuta wannan aya, amma har manzo Allah ya rasu babu ayan a rubuce, amma hukuncin tana nan. Ina ba ta an gane wannan kenan. So saboda haka kaga wannan shine an-nasikh wal mansukh kenan. Sai mun zo babin ma nansakh min ayatin aw nunsiha, za ku ji yadda Allah madaukakin sarki yake shafe mene abu ya tabbatar da shi, duk da cewa akwai hukuncin da shafe wani yake shiga, akwai inda baya shiga. Hukuncin shafe wani hukunci na aya a Alkur'ani mai girma bai taba shiga har kan labari. Allah ba zai taba ba da labarin Annabi Musa sai ya zo shafe labarin ba. Yanzu kaman wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, sai a zo a ce a'a, yanzu an shafe, ba shi ba ne, bai yiwa. Wa yustasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar, wannan ma ba zai yiwu ba. Watul alaihim nab'a bani adama bil haqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ba da ka taba jin Allah cewa shafe wannan labarin ba. Duk abin da ya shafi labari Allah bai taba shi, saboda labarin gaskiya ne, amma hukunci yake shafewa. Da in ta yi zina za ta zauna har ƙarshen rayuwarta ba ta fita ba har Allah ya mata mafita. Yanzu kuma idan ta yi zina da mata bulala 100. Kaji hukunci ne an rage, ba labari a cikin wannan. To ba ko ina shafiya na hukunci yake shiga ba alƙur'ani mai girma. Ina fatan kun gane ai. Wannan kenan. To shine malai yake magana akan cewa da maganar nasu wal mansukh. Kama tadammanat sura dhikru fadl masjid al-haram wa bina'i Ibrahim lahu. Suran da ta yi bayani akan ambaton wato ainihin falalan ginin masallaci na ina, na Makka, da kuma yadda Annabi Ibrahim ya bi matakala wajen gina ta. Wa annahu kana ala millati al-islam muwahhidan billah. Annabi Ibrahim ya kasance mai kadaita Allah ne, ba bai hude ba ne. Kama yaduru mihwar sura ala tashri'at ad-din al-hanif fi fard al-ibada wal qisas wal wasiyya was siyam wal Hajj wal jihad wal zawaj wal talaq wal idda wal rada' wal khamr wal maisir. Za ta yi bayani akan sura, za ta yi bayani akan abin da Allah ya farlanta wa bayi, da kisasi, da wasiya, da azumi, da hajji, da jihadi, da aure, da shika, da idda, da shayarwa, da shan giya, da kuma tata. Duk da ta kawo duk wayannan hukuncin suna nan a suratul Baqara. Ina fata an gane wannan kenan. Za ta kawo kissan Annabi Dawud, da ta kawo kissan Daluta da Jaluta. Ha? Wa ihya'illah lil mauta, za ta kawo labarin kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Za ta kawo wannan labarin. Kuma bayan haka za ta kawo labarin aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da fa amatahu Allahu mi'ata amin summa. Wannan ma za ka samu labarin a ciki. Duk wannan labarin akwai shi. Sai ce wal infaqi fi sabilillah, za ta yi magana akan muhimmancin ciyarwa wajen ɗaukar kalman Allah. War riba, za ta yi bayani akan riba. Wad daini, za ta yi bayani akan mene? Bashi. War rahan, za ta yi bayani akan jingina. Wal ishhadi, za ta yi bayani akan ba da shaida.
Za a zo ka ji shaidan mace yayin yaushe yake zama shaida, yana daidai da shaidan namiji ko kuma ba haka ba. Yace duk wannan suran ta kunsa. Shin kad shamalat sura ala bayani usulil aqida, kuma suran tana bayani akan tushen aqida na musulunci, wa zikri adillati tauhid, da ta ambaci dalilai na tauhidi, wa mabda'i khalqil insan, da ya aka fara halittar dan adam, wa bayani asnafil khalaiqi amama hidayatul qur'an. Za ta yi bayani akan cewa bambance-bambancen mutane dangane da Qur'ani yadda ya kawo su, akwai mumini, akwai kafiri, akwai munafiki, haka mutanen suke. Akwai mumini, akwai kafiri, akwai wa munafiki. Kamar yadda sura ta kawo kaɗan daga cikin labarin al-yahud, za ta yi bayani akan aqidarsu, za ta yi bayani akan ni'iman Allah yadda ya musu da yadda suka bauɗe masa, za ta yi bayani akan tashri' al-islami, za ta yi bayani akan yadda musulunci Allah madaukakin sarki ya shar'anta abubuwa da yawa a cikinsa wannan, wa mu'amalatiha wa adatiha, zai bayani akan mu'amalar musulunci da kuma al'adun da ya kamata kada su saba wa musulunci a cikin wannan. Zaka ji bayani na ilimi yadda malamai suka tattauna a kansa. Saboda shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda ya haddace suratul baqara fa huwa hidrun, ya ce shi malami ne. Ina ba ta an gane wannan kenan. Sai bayani akan ijazul bayani. Akwai abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye a cikin suratul baqara wanda take gajiyar da kowa wajen gwada mu'jizan alqur'ani mai girma. Daga ciki a cikin suratul baqara Allah madaukakin sarki yayi bayani akan ijazur raqami na wato annan ayatul dayn. Ayatul dayn ita ce ayan bashi. Ayan bashi tana ɗauke da ayo, tana ɗauke da wato ainihin a mimun mimun guda 33 a cikinta. Idan ka irga mimun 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 da za ka samu a cikin me a ayatul dayn, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu wal yaktub bainakum, kaji mimun din, katibun bil adli wala ya'ba katibun ay yaktuba kama allamahu.
Kama.
Sai ka irga mimun mimun guda 33 a cikinta, wanda ita ce sura guda ɗaya tilo da Allah maɗaukakin, ita ce aya guda ɗaya tilo da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mene mimun guda ɗaya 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 har guda 33 a cikinta. Babu wata aya da take da wannan a cikin Alƙur'ani mai girma. Me yake gwadawa? Idan ka koma ɓangaren fiqhul lugha zaka fahimci cewa mimun mimun mimun, me ka gani a bakinka ne yafi alamuwa shine rufuwa, cewa in ka rufu da in aka rufa da bashinka.
Gumje.
Eh, in aka rufa da kai da bashinka, hikimar da Allah yake so ya sa maka, sai ka hau matakala sama da 33 baka fita ba. Ko ba haka ba? Ka je kotun yan bashi, ka je kai kallo. Yawa, to shine hikimar da Allah madaukakin sarki yake so ya gwada mana. Ina ba ta gane. Wato Qur'ani malam da kake kallon sa kawai ka san abin da ka sani ka aji. Shine wallahi ya wuce duk yadda kake tunani. Shine. Kun ji wannan? Bayan haka akwai jamalul bayani al-ijazi, akwai bayani mai kyau wanda Allah madaukakin sarki ya ajiye dangane da suratul baqara. Wannan bayanin ya gajiyar da kowa, irin bayanin da ba wani littafi da Allah madaukakin sarki ya taba ajiye masa wannan, ina ga idan ba alqur'ani mai girma ba, kuma yadda malaman masu bincike suke tabbatar da wannan. Imam Suyuti yana cewa, ya ce wannan a cikin alqur'ani mai girma a suratul baqara ne kadai da ka samu aya guda ɗaya jama'at al-khabar, wanda aya ce ta kawo labari, aya wa talab ta kawo nima, wal isbat ta kawo tabbaci, wan nafi ta kawo korewa, aya ɗaya ba, wat ta'kid ta ƙarfafa abu, wal hasfi ta shafe wani abu, wal bushara ta yi bushara, wan nadara ta yi gargaɗi, wal wa'di Ta ba da alƙawarin tafiya gidan aljanna. Wal wa'idi, ta ba da alƙawarin tafiya wuta. Duk Qur'ani wannan aya ita kaɗai ne, kuma suratul Baqara take. Aya ɗaya ne tal ta tara wayannan abubuwan duka, sai a suratul Baqara. Aran aka gano da aya ne. Irga abubuwan da suke kai ka gani. Ta ba da labari, kaji ɗaya, ta ba da magana kamar nema, ana neman wani abu a cikin aya. Ayan ta ba da tabbaci, kaji uku, ta kuma kore abu. Tabbaci da korewa ba su cika haɗuwa waje guda ba, to ita ta tabbata ta kore wani abu. Kaji huɗu, wata akil ta karfa wani abu. Nawa? Wal bushara, ta ba da bushara akan wani abu. Kuma bayan haka wan nazara, ta yi gargaɗi akan wani abu. Abubuwa ne waɗanda ba sa haɗuwa sai ta haɗa su. Wal wa'adi, ta ba da labarin alƙawarin aljanna. Wal wa'idi kuma ta ba da labarin tafiya wuta. Duk a aya ɗaya tok. Al'amura nawa? Al'amura 10 akan aya. Wata aya ce? Eh, ba ayatul kursiyu ba ne. Eh, wannan ayan ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki: qala inni ja'iluka linnasi imama, qala wa min zurriyati, qala la yanalu ahadin zalimin. Farkonta i wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antal sami'ul alim. To daga kan faɗin Allah Maɗaukakin sarki qala inni ja'iluka linnasi imama, Allah ya ba da labari qala inni ja'iluka. Kaga qala, Allah ya gaya masa wannan labari ne. Inni ta'kidi ne. Kaji an samu biyu. Ja'iluka, zan sanya ka, labari ake bashi again. A linnasi, zan sanya ka ga mutane, imaman, a matsayin jagora. Kaga an samu wato ainihin me? An samu bushara. Da ya ce wato ainihin zan sanya kan linnasi, ga mutane, again ya samu isbati, tabbatar da cewa za a sanya shi a cikin mutanen, cewa ya zamto jagora. Kale ce wa min zurriyati, sai ce da kuma zuriyata. Kaga an samu labari wa min zurriyati, wannan shi ma bushara ne. Kale sai ce kala la yanalu, la yanalu, kaga an samu hazafi ne, an samu nafayi kai, an samu nafayi a gefe guda, kuma zaka iya samu mene? Hazafi a cikinsa. Ba za su samu wannan albarkan ba wanda bai bi ba cikin zuriyanka, wanda bai bi hanyar da ya kamata ba zai samu ba. Ahadi, alkawari na gaskiya, alwa'ad kenan na aljanna. Azzalimina ta koma kan alwa'id, wa'id da wuta za su samu idan ba su bi hanyar da ya dace ba, ko da suna cikin zuriyanka. To wannan aya ita ce malamai suke cewa, malaman ijaz suke cewa ta haɗa abubuwa guda 10 wa'inda kishiyoyin juna wanda ba a haɗa su. Kaga wannan babu shakka al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa shi kaɗai ya san me yake nufi da wannan. Abun mamaki na gaba da zaka sake samu wanda Allah ya ajiye a cikin suratul Baqara shine suratul Baqara ita ce kadai suran da a cikin Alqur'ani mai girma ta iya ɗauke da aya min ayatil Qur'an jaa fiha ha ba'da ha'in, aka samu ha'un a jere kaf Qur'ani daga Baqara hannasi. A cikin suratul Baqara ne zaka samu ha'un da ha'un sun haɗu, babu rabiya tsakaninsu. Kuma a cikin ta zaka zo ka samu kafun, kefun da kefun an haɗa su waje guda. A suratul Baqara ne kawai ake samu. Daga nan kuma sai suratul Muddathir, ba ta da na biyu, babu na biyu. Ko ce akwai na biyu, babu na uku kenan, da na Bakara da na ina da Muddathir a can. Amma na ha'un babu inda aka samu wannan sai a suratul Baqara. Na ha'un da ha'un a suratul Baqara ne, waje biyu ne.
Duka suratul Baqara suke, daga nan kuma babu na biyu, babu na uku. Shine mene? Aya ta farko ita ce ayan faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake faɗa a cikin suratul Baqara, da Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi, sai Allah ya ce hatta an-nikah, ha da ha, hatta. Wa'annan wannan shine waje na farko a cikin Alkur'ani mai girma, suratul Baqara. Ka gane Allah Maɗaukakin sarki yakan ajiye wannan, akwai hikimar da yasa ya ajiye. Ina fata an gane. Aya na biyu ita ce wato ainihin aya ta biyu tana nan ne a cikin suratul Kahfi, ba Bakara ba, suratul Kahfi ne. Faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga. Kaga la abrahu hatta, an samu ha'un da mene? Da ha'un. To me hikimar da yake cikin wannan? Abubuwan da ba su haɗuwa, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa su waje guda. Cikin wannan ijaz, Allah maɗaukakin sarki yana so ya gwada mana akwai wani abu da Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye na hikimarsa, ya yi ijaz wa mutane akan wannan. Huruful halq, halƙi ya kasance sun haɗu waje guda. Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye wani hikima ɓoyayye akan wannan. Sai kuma haɗuwan kefun da kefun an samu a ina? A suratul Baqara an samu, a Mudassir. A suratul Baqara kake samun wannan na suratul Baqara, fa idza qadaytum manasikakum, a cikin mene? Jumla ɗaya, manasikakum, a nan ta haɗu. Sannan kuma sai a suratu Al-Mudaththir, ma salaka kum, wannan shi ma su kaɗai ne, ba su da na uku daga Bakara hannasu. Ko akwai ne aran ma? Eh, babu. Malamai suka ce babu na uku. Suratul Bakara tana da shi, suratu Mudassir tana da shi, can ma Bakara tana da shi, Kafi tana da shi. Wannan fa lamari ne wanda ya kamata ka gane cewa Allah maɗaukakin sarki lallai wannan ƙur'anin fa nashi ne, ƙur'anin maganansa ne. Yana fata an gane wannan kenan. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin maganganun da malamai suka yi dangane da gajiyar da mutane da Alƙur'ani mai girma yayi, da kuma abin da yake da alaƙa da wannan sura na ijazul Qur'an, wanda mutane ya kamata su ji domin sanin cewa lalle abin daga wajen Allah maɗaukakin sarki yake. Kaɗan daga cikin falalan suratul Baqara, akwai hadisi ingantacce da ya tabbata cikin Muslim da kuma Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la taj'alu buyutakum maqabir, ya ce kada ku sanya gidajen ku su zamto tamkar makabarta. Inna ash-shaytan yunfaru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Lalle shaydan yana gujewa a gidan da ake karanta suratul Baqara. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi sake cewa ya ce iqra'u suratul Baqara, ya ce ku karanta suratul Baqara, ya ce fa inna akhazaha baraka, domin riko da ita albarka ne, karanta ta albarka ne. Wa tarkuha khasara, wa tarkuha hasara, sannan kuma barinta nadama ne. Duk wanda ya bar karatun suratul Baqara sai yayi nadama. Sai ce wala yastati'uha al-batala, masihirta ba sa iya karanta suratul Baqara. Malaman tsubbu, suratul Baqara ta fi ƙarfin su. Saboda shi yasa aljani in kana karanta suratul Baqara to kun yi hannun riga da shi. Sai dai abin in ka ga yanzu aljanin yanzu kana karantawa yana nan daram, to ka binciki imaninka. Ya danganci imaninka, ya danganci mene, ya danganci kuma yanayin neman ka kai kanka, kana cin haramun hala. To daga nan kuma daga cire aljani kai ma sai ya fara maka ruqiya. Eh mana, Allah ya sawake. Sahal bin Sa'ad kala ya ce, ya rawaito hadisi shi ma da ya ce manzo sallama ya ce inna li kulli shay'in sanaman, ya ce lalle kowane abu da ka sani yana da tozonsa, kuma yana da mene, yana da tsalo kwaloluwansa. Wa inna sanamal Qur'an suratul Baqara. Da cewa nan hadisin akwai makala da kan shi, Imam al-Albani ya da'afa shi, ya ce wato ainihin Tozan Alqur'ani shine mene? Suratul Baqara. Man qara'aha fi baitihi laylan, duk wanda ya karanta a gidansa da daddare, to lam yadkhuluhu shaytanu salasa layali, shaytan ba zai shiga gidan ba na tsawon kwana 3. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Wa man qara'aha fi baitihi naharan, duk wanda ya karanta da rana, sun wato ainihin lam yadkhuluha ash-shaytanu salasa ayyamin, haka ma idan ya karanta da rana, to shaytan ba zai shiga gidansa ba na tsawon kwana 3. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisin ƙarya ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka abin da yake tabbatacce dangane da falalan wannan sura ne, duk wanda yake karanta Suratul Baqara, to babu shakka Allah madaukakin sarki zai kore shedanu a gidansa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a ko man hafiza Suratul Baqara fa huwa hidrun. Dukkanin wanda ya haddace Suratul Baqara, ya san ma'ananta, to babu shakka ya zama malami. Certificate daga bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta Suratul Baqara, ka san ma'ananta, ka san tafsirinta, ka kiyaye abin da ke cikin ta, ka zama malami. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan dangane da abin da ya shafi kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suka ƙunshi wannan sura. Allah madaukakin sarki ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Allah ya ce alif lam mim. Wannan sura da ake kiran wannan kalma ko wannan aya irin su kamar irin alif lam mim, irin su kaf ha ya ayin sad. Imam wanda za su samu Alqur'ani a ran mamuji alif lam mim sad.
ألف لام ميم صاد.
Irin su kaf.
كاف ها يا عين صاد.
Irin su alif lam ra.
ألف لام را. ألف لام ميم را.
Na'am.
صاد.
Ga qaf.
طه.
Na'am.
حاميم.
Na'am.
عين سين قاف.
Jayyid. Arama ya bata hakkinta. Yawa. Saboda haka duk irin wayannan su ake kiran su da suna huruful muqatta'a. A zance mafi inganci, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da wayannan. Sadaka shi yasa Qur'ani babban kundi ga garaba dauni. Shi yasa kaga da Allah ya tashi kawo ayoyin da suke magana, ayin da take magana kan kiyaye Alqur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ne ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Malamai masu ijazul Qur'ani wa tahaddi da suka yi bincike suka ce Allah madaukakin sarki, idan ka duba taukidat din da ke jikin me inna nahnu, irga ka ga inna, kaga taukidi ne, nahnu litta'zim, akwai karfafawa a ciki. An samu taukidi nawa? Nazzalna, shi ma akwai ta'azim a ciki. Mu muka saukar, akwai jin kai na Allah. Kaji karfafawa nawa? Dikira wa inna nawa? Lahu, shi ma akwai karfafawa. Lahu nawa? Lahafizuna, za mu kiyaye shi. An samu nawa? Shida. Muna da sassan rayuwa na ɗan adam guda nawa? Sama, ƙasa nawa? Gabar, yamma nawa? Kudu, arewa. Kaji? Allah yana nufin idan ka zo ta sama akan ka taɓa Ƙur'ani, wallahi ba za ka iya ba. In ka zo ta ƙasa dan ka cakuɗa Ƙur'ani, ƙarya kake, ba za ka iya ba. Idan ka taho ta gabar dan ka taɓa Ƙur'ani, ba za ka iya ba. Idan ka zo ta yamma dan ka tsara Ƙur'ani, ba za ka iya ba. In ka koma arewa nan ma haka, in ka zo kudu haka. Sassan rayuwa guda shida duka Allah ya tsare. Yana fatan kun gane ai. To saboda haka shi yasa Allah Allah ne. Kazalika ko Qur'ani kuma maganan Allah ne. Saboda haka kafirai sun buga, sun buga, sun buga, sun haƙura. Shekara 1400 a ce ba abin da ya canja. Kuma da ka ga mutum ya haɗa maka sentence ɗin Larabci, wani ya ce wani ko ta'al bai sani ba ma'ananta, ta'al ila huna. Ce masa haɗa mun sentence na Larabci, yi magana, mu yi magana da kai na minti 1 da Larabci, lan yastati'a ila misli zalika sabila, ba zai iya ba. Amma kuma ya haddace ta daga Bakara hannasi, har ribas gaddawa suna yi. Ribas yawa, kaji an ce maka gangaren ne. Ka je Maiduguri, ka je kai kallo, ka je a ce maka ga gangaren. Gangaren ya bita ta so 1000. Duk wata aya a cikin Alkur'ani ya bita ta so 1000. Ƙur'anin ya taso tun daga kirjinsa ya zama fatan bakinsa. Saboda ka duk yadda ka juya za ka tafi, in kana gadaran a gari ga smartphone an ɗauki hankalin mutane, ga kaza kaza na rayuwa, to ƙauye babu komi, amma akwai mahaddata. Allah ya riga ya ɗauki alƙawarin zai kara abinsa. Wani mu'jiza na Alƙur'ani mai girma da Allah ya ajiye shi ne ma ka zo kana karatun Alƙur'ani mai girma, kai fa baka haddace ba, amma ana ɓata ayan sai ka ji alama, sai dai baka iya tartilan ba. Haka ne malam? Yawa. To ba ma ba duka da in mutum yayi yunkurin canja shi a rubuce, kaga san ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah ya yi katanga wa Alƙur'ani mai girma. Wannan kaɗan ne daga cikin hikimomi da Allah maɗaukakin sarki ya ajiye. Allah ya datar da mu. Saboda haka wayannan harufa da aka karanta su, alif lam mim da sauran harufofi su wato ainihin hamim ɗin nan da sauransu, dukkaninsu Allah maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani akan wannan. Sai dai akwai wasu daga cikin malamai masu ta'awil suna kawo bayanai na saɓani, suna cewa wayannan kalmomi da suka zo a farkon surori, Amir Ash-Sha'abi da Sufyan ath-Thauri da jama'a min al-muhaddithin, da yawa daga cikin wasu malaman hadisi, suna cewa wayannan kalmomin hiya sirrullahi fil Qur'an, su ne sirrin Allah a cikin Alqur'ani mai girma. Walillahi fi kulli kitabin min kutubihi sirrun. Allah a duk littattafan da ya saukar akwai sirri. To sirrin Allah a Alqur'ani wayannan kalmomin ne. Ina ba ta an gane. Fa hiya min al-mutashabih, suna cikin al-mutashabih alladhi farada Allah ta'ala bi ilmi, wanda Allah madaukakin sarki yake banta da sanin su. Huwa alladhi anzala ilayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To suna cikin mutashabihat. So mutashabihat Allah ne kadai ya sani. To amma wayanda suke warasikuna fil ilmi fa, in suka zo kansu ya quluna amanna bihi, sukan ce mun yi imani da shi ne, kullum min inda rabbina, duk daga wajen ubangijinmu suke. Sai su yi imani da shi sai su huta. To kai ma abin da ake so kai kenan, kai imani da shi ka huta, kar ka tsaya kana wahalar da kanka. Amma ka sani lallai dukkanin wani abin da ake rabawa a gidan gaddanci cewa ha alif lam mim tana da sirri da da a daura alaya, wannan shirka ne. Kamar yadda babu wani sirri a jikin Yasin da ake rubuta shi domin a batar da wani ko a wato ainihin kashe wani, wannan tsafi ne. Yawa, da Yasin mai da baibayi da mai yaji, duk wannan sihiri ne. Wa duk wanda ya mutu yake ya mutu kafiri, saboda Allah ya ce Taha, sai ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah bai saukar da Alqur'ani dan ka zamto mai ke kashashen zuciya ba. A'a. Yawa, saboda haka Qur'ani ba ta koyar da kekashewan zuciya. A je a yasin wani ya mutu. Lokacin da ka ji an ce an yi yasin, tsafi aka yi aka kashe wani. Wannan shine. Saboda haka wajibi ne dukkanin wani gaddi ya ji tsoron Allah. Alqur'ani mai girma Allah bai saukar da shi a dinga sihiri da shi ba. Yawa, Alqur'ani mai girma Allah ya saukar da shi a matsayin menene? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Qur'ani waraka ne. Ina fata an gane. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila.
Haka Allah ya sauka da Alqur'ani mai girma. Mu karanta mu samu lada, mu karanta mu ɗauki ilimin da ke ciki da wa'azi, mu tafi aljanna. Amma tsafi a'a. Saboda haka duk wannan sirruka da gaddawa suke da shi ba addini ba ne, tsafi ne. Ku ji tsoron Allah ku watsar. Sirrin wahana na milladun ne, shirka ne, tsafi ne. A yi ta a ƙulla alaya, yarinya ta koma tana bin ka bi ta zaizai. Sirrin ƙarshe gafa hagu ba tsafi ne. Ma anzalna alaikal qur'ana, Allah bai saukar da Qur'ani dan wannan tsafe tsafen ba. A ce ga wani tozali za a baka, amma ka karanta kaukabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudi'u walau lam tasasuna nurun ala nurun. Gaddawa ba? Eh, ce to yawa za a baka ne, amma ka nemi tozali ka saka, sai ka zo ka yafa. Wallahi tallahi da ka je gaban Allah ka je ka yi bayani. Yawa, yana mata an gane. Duk wayannan asraru din shirka ne, sun saba wa karantarwar Annabi. Annabi manzo Allah bai taba koyar da wani sirri ya ce wai ka je ka yi shi ba. A'a, ka zauna. Tiwala ma shirkun ne. Innar ruqa wat tama'im wat tiwala. Tiwala shine sihiri wa mace domin ta soka. Yawa, mutum ya je ya sihiri wa mace don ta so shi, shirka ne. Sannan bayan haka shi mijin ita macen ta yi sihiri don a sota, wannan ma shirka ne. Yawa, wannan sai mun zo واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Za mu yi bayani akan wannan insha Allah ta'ala.
Shekara.
Eh.
Na shekara.
Eh, wata shekara. To kuna ganin duk ƙarancin ilimin mu ne, kaga yadda tafsirin yake. Wannan shine at-tafsir bil ma'sur. Duk ƙarancin ilimin ka, babu yanda zaka ka gude da abin. Dole duk abin da dan abin da ka sani sai ka cire masa hakkin sa yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Tafsiri kenan shine. Allah ya datar da mu. To shine suke bayani akan wannan. Saboda haka duk waɗannan abubuwan, ya ce sirrin Alkur'ani mai girma shine abin da yake ciki, ka ɗauka kai amfani da shi. Sai suka ce wala yajibu an yutakallama fiha, ba a wajabta ma mutum yayi magana akan waɗannan ayoyin ba. Ayan mene? Alif lam mim, ba dole sai ka fassara su ba. Walakin nu'minu biha, mukan yi imani da shi, wa naqra'u kama ja'a, sai mu karanta kamar yadda ta zo. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka shi yasa Ibnu Kasir ke cewa innama zukirat hadhihi al-huruf fi awail sura bayanan li ijaz al-Qur'an. An ambaci wayannan kalmomin ne a farkon kowane sura domin a yi nuni akan mu'jizan Alqur'ani mai girma, wa annal khalqa ajizuna an mu'aradatihi bi mislihi, kuma sannan lalle bayi halittu sun gaza su zo da kwatankwacin irin wannan. Ma annahu murakkabun fi hadhihi al-huruf al-muqatta'a allati yatakhattabuna biha, duk da cewa mutane suna iya kawo irin waɗannan kalmomin wanda suke magana da shi, amma kuma mene ya fi ƙarfin su, ba za su iya haɗawa ba. Yawa. Qul la in shamatil insu wal jin ala ayatu misli hadha al-Qur'an.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
La ya'tuna. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce da su haɗu aljanu da mutane su zo da kwatankwaci irin wannan Qur'ani, ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Har Allah sai da ya ce ma kai ku yi ƙoƙari ku haɗo kanku gaba ɗaya. Gaba ɗayanku, na farkonku da na ƙarshen ku, ku gani ko za ku iya zuwa da irin wannan Alƙur'ani. Ai Musailamatal Kazzabi ya jarraba. Ya jarraba shi zai zo da irin wannan Qur'anin, wai zai kawo aya ce Allah ya saukar masa da aya alfilu wal filu wama adraka mal filu. Lahu zailun kasirun wa lahu khurtumun, wa lahu khurtumun tawilun. Yace ai Allah ne, Allah ya masa wahayi ne, alfilu malfilu, giwa dai da giwa.
Ba ma daɗi.
Wama adraka malfilu, me ya sanar da kai menene giwa? Lahu zailun kasirun, ai giwa ita ce tana da wutsiya gajere.
Ai ba ma daɗin ji mana wannan. Ba ma daɗin.
Wala khurtumun tawilun, amma hancinta mai tsayi ne. To ina ko me yake karantarwa wannan? A nan ma ka tuwa zai zo cikin wannan.
Tahsilul hasil ne yake nema albatila, shine tahsilul hasil, abin da malaman balaga suke ce masa tahsilul hasil batil. Wannan ba wani wa'azi a cikin wannan. To amma suratul fil, yami Allah ya faɗa suratul fil? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Qur'ani kenan.
Tafi daɗi yayi.
Saboda haka sai Allah ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaji Qur'ani kenan. To can kuma alfilu malfilu wama adraka malfilu. Ka san Musailamatul Kazzab, ai duniya ta jima bata ga mutumin banza a lokacin annabi irin Musailama ba. Yawa, in kana neman ɗan iskan gari number one, to shikenan. Shi da awan annabta fa ya je cewa yake shi annabi ne. Yawa, kawai sai mutanensa sai yana zaune kawai irin yadda annabi yake, yanayin da annabi yake kasancewa idan wahayi zai sauka. Ka san annabi yanayin sai kan canja, shi ma kawai sai ya narke kawai ya dake. Eh, wahayi zai sauka. Eh, to bayan sa, bayan Musailama, Allah maɗaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi kai sai da ya ce a baya na za a samu mutum, sai an samu mutane taqriban min salasin dajjaluna kadhabun, taqriban min salasin. Yace za a samu dujalai makaryata mutum kusan 30, kowa a cikin su yana rai shi annabi ne. Kuma an samu. Ku duba Ahmad Gulam mai addinin Ahmadiyya, addinin Qadiyan. Addinin Qadiyan idan ka je, in ka je ka ƙasashen Turawa zaka tarar da ita. Addini ne fa, shi fa annabi ne mai cin zaman gashin kansa. To amma duk wani annabi ai da mu'jiza a jikinsa. Amma ka san babban kyautar da Allah ya masa, mafi girman mu'jizansa, ka san annabawa inda suka rasu a nan ake bisina su. Shi ya ce annabi ne kuma ana masa wahayi, wahayin da ake masa kuma da English language ake yi. Eh, da English ake yi masa wahayi. Aka wayi gari a garinsu a India, dan India ne, har yanzu akwai wanda suke bin addininsa. Kai, bari ba ku labari ma, shekaru kaman 15 baya akwai, ina tsammanin masallacinsu ma da suka samu a garin nan, amma yanzu dai ina kama ba labarinsu. Har yanzu akwai ne, Malam Idris, Tafawa Balewa Estate, wajen ƙofar ne ko? A ni za ta wajen Tafawa Balewa Estate ne fa.
Wajen ikila ne.
Tafawa Balewa Estate ne. Ta wajen Tafawa Balewa Estate suka yi masallaci. A yanzu dai ba labarin su ina ga. Yawa, to su fa suna ganin shi Ahmad Gulam din annabi ne mai cin zaman gashin kansa. Annoba ta sauka a garin su, ya ce Allah ya masa wahayi mutanen garin kar su fita. Suna ganin ana mutuwa fa, kar su fita. Suna gani annoba ta zo ta lashe mutanen ƙauyen kusa da su, ya ce Allah ya masa wahayi su zauna. Wannan ba su yarda da wannan tsarin ba, suka kama gaban kansu. Ƙarshe shi annabin ƙaryan da ya ce an masa wahayin, sai gashi annoban ta zo ta cinye shi. Ya shiga bayan gida, mu'ujizansa mafi girma da kyautan da Allah ya masa shine ya shiga bayan gida akan shadda ya mutu. Kuma kar ka manta, duk wani annabi idan ya mutu a ina yake bisna shi? A ina da sa shi kenan? Saboda ka gane ba a yi wa Allah ganganci. To kyautan da Allah zai yi wa kai annabin Turawa, kyautan da za a yi wa annabin Turawa kenan shine a kashe shi a bayan gida. Annabi Musa Allah ya masa kyauta mai kyau, Annabi Dawud Allah ya masa kyauta mai kyau, Annabi Muhammad inda ya rasu a nan aka bisna shi. To shi kuma annabin Turawa Ahmad Gulam shi ma da ya rasu, kaga kamata su bisna shi a wajen ne. Yawo, amma sai suka canja masa mazauni saboda inda ya rasu ba zai gano ba. To kaga tun daga nan da aka gane cewa bai da alaka ma da Allah ta kusa ko ta nesa. To haka ne.
To irin wannan Allah madaukakin sarki ya saka a baya, ba a samu wanda zai zo da irin wannan ba. Minti nawa, malam? To a ba a samu wanda zai zo da irin wannan ba, kuma ba za a taɓa samu ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan a taƙaice shine abin da ya shafi alif lam mim. Sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Na'am. Eh, mu fassara ko da aya ɗaya, malam.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
هدى للمتقين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce zalikal kitabu. Wannan yana ɗaya daga cikin wato ainihin mu'jiza mai girma da Allah madaukakin sarki yayi khitaba a nan tare da mutane. Da Allah ya ce zalikal kitabu, wancan littafin, ishara ne lil ba'id lakin yusharu ila al aqrab al aqrab. Saboda Allah ya gwada fasahan zancen sai ce zalikal kitabu, wancan littafin, ana nufin wanda ke gabanka. A matso da hankalinka ya matso kusa. In ka ji an ce wancan, da ka fi daga kai, ka daga kai amma ga kusa da kai. Zalikal kitabu, Allah ya ce wancan littafin, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa ko na minti ɗaya. Hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allah ya samu a cikin su. Da Allah ya zo kan hudallil, hudallil wani madda, wani hukunci ne a wajen hudallil? Idgham. Eh, idgamu menene? Idgamu naqis. Menene ma'anan idgam inda ulama'i tajwid?
إدخال شيء في شيء.
Idkhalu Shay'in fi shay.
شيء في شيء.
Haka ne? To Allah ya hada shiriya tare da me?
Taqwa.
Da tsoron Allah, sai yayi idgami su a ciki. Ma'anan idgami kuma shine idkhalu shay'in fi shay, kaman shiriya ta shiga cikin me?
Tsoron Allah.
Cikin tsoron Allah ne. Shine hikiman nan wajen. Ina fatan kun fahimta. Kenan idan akwai shiriya akwai tsoron Allah. In akwai tsoron Allah kuma Allah zai wadata ka da shiriya, tare suke. Ina fatan kun gane ai. Dukkanin abubuwan da kake gani a cikin Alkur'ani mai girma a babin tafsir, Allah baya kawo izhari a banza, bai kawo idgami a banza, sai dai wajen zamansa ne, kamar yadda baya kawo ikhfa'i a banza. Ba lokacin da zan muku bayani mafi mai faɗi akan wannan, amma barin takaita. Ɗauki kisan Annabi Ibrahim. Qalu man Fa'ala haza bi alihatina.
Fa'ala.
Bai yiwa ka fahimci Alqur'ani mai girma baka san waɗannan ilimin da za su taimaka maka ba wajen fahimtar ma'anan aya. Allah sai ya ce man fa'ala, mene ne? Ikhfa'i ne.
Fa, na'am.
Da Allah ya so zai iya cewa man amila haza bi alihatina.
Na'am.
Ikhfa'i. Da Allah ya ce man fa'ala hadha, ma'anan ikhfa'i shine boyewa. Wannan ya gwada da Annabi Ibrahim ya fasa su ya bar wajen, bai tsaya ba. Ikhtafa, sai ya tafi abunsa. Ikhfa. Kun gane? To wannan yana ɗaya daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wata'ala. Da ya fasa su zama yayi a wajen, da Allah zai ce dai kawo ni da mene? Izhari. Man amila hadha bi alihatina, saboda izhari yayi zuhuri a wajen ya tsaya. To amma sai ikhfa'i ta zo saboda me yasa? Baya nan. Da ya fasa gumakan ko sai tafi abunsa.
Saka.
Kun gane? To duk inda kaga kana karatun Qur'ani kaga izhari, Allah bai aje shi a wajen abanza ba.
Na'am.
In kaga ikhfa'i, ba wai kawai a'a a matsayinka na malamin tajwidi shikenan kawai ka bayyana izharin kauce ne ba. A'a, akwai hikima na Allah a ƙarƙashin wannan izharin. In iqlabi ne, akwai hikiman iqlabin zaman sa a wajen. Duk wanda yana ƙarƙashin kaɗan daga cikin ilimin da Allah ya aje a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Wa ma utitum min al-ilmi Illa qalila.
illa qalila.
Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Littafi ne wanda babu shakka a cikin sa, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ai hazal kitabu, wannan littafi. Ina ga saboda bayanan da ke ƙarƙashin wannan, insha Allah ta'ala mu dakata haka. Gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah ta'ala, sai mu daura bayani kan abin da ya shafi wannan aya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai mai tambaya? Na'am. Amin, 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 amin. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara mana lafiya, malam, gaba ɗaya.
Allah ya dora mu akan makiyan mu gaba ɗaya. Na malam. Na'am.
Ina neman addu'a da ɗan uwanmu, akwai wanda ko biki daga cikin yankin za su kai Taraba.
Na'am. Na'am. Da su kai Taraba, na'am.
Da amaryan da kowa ma da kowa ba su kama.
Subhanallahi.
Ƙarshen ta kuma wanda ya kawo kuɗin masu ƙarfi.
Shi ma sun riƙe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fitinan maganan bandit ɗin nan, Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya bayyana su malam. Allah ya ba ku haƙuri, su kuma Allah ya toni asirin su. Wayanda suke wannan, wanda aka kama, Allah madaukakin sarki ya musu mafita. Allah ya musu mafita, Allah ya musu mafita. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitina a Najeriya da muke ta fama da shi. Muna ta fama, ina mamaki matuƙa sosai. Mu ga hayaki a gida nan yana damun mu. Yawa, sai kaga kuma wasu sun je sun kaure a sama, ana ta rigima akan maganar Iran. Yanzu mu ga damuwan mu, mu ma damuwan mu, ai damuwan da muke ciki ma ta fi ta Iran mu yanzu sosai. Amma dai Iran, halin da aka samu kai a ciki Iran, akwai bambancin fahimta tsakanin mu da su ta fuskan aƙida. Amma yanzu rigiman da suke ciki suna bukatan addu'a mu, duk da cewa sun yi mana laifi a matsayin mu na musulmai Ahlus sunna a baya wajen rusa gwamnatin Taliban a baya. Gwamnatin Taliban gwamnati ne nawa? Na Ahlus sunna. Amma suka ba da baya, suka haɗa kai da wasu aka rusa su. Kuma daga baya mai faru? Yanzu gashi abin ya sake dawowa. Saboda wannan fitina ce mai girman gaske. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi mafita wa al'ummar musulmi. Allah ya ɗaura mai gaskiya akan makaryaci. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karya kafirai da kafirci. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Wayannan matsaloli da muke fama da su a cikin ƙasa na bandit, na sace mutane da sanya wa mutane na kiyoyi akan hanya, Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen sa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana maganin matsala. Kuma 2027 in Allah ya sa muna cikin rayayyu, to dole mu san fa yadda dare ya mana. Insha Allah zaɓen taliya ya ƙare. Allah ya sa mu dace. A zaɓen taliya ya ƙare malam, kuma kowa zai girbe abin da ya shuka a cikin su insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Na'am, tambaya na ƙarshe. Na'am, wa alaikum assalam.
Na'am malam, wata da take tambaya ta ce a tambaya mata malam.
Na'am, Allah ya sa na sani.
Amin ya Allah.
Na'am.
Akwai wanda take bin ta bashi.
Akwai wanda take bin ta bashi da jimawa.
₦10.
Na'am.
Kuma yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu.
Na'am.
Wannan 10 ya kai kimanin ₦200.
Na'am.
To shi ne take tambaya, za ta biya ta da kimanin wancan 10 ne ko kuma za ta kimanta ne da wannan da biya ta?
Lokacin da ta biya ta bashin, a wani yarjejeniya suka yi? Ta ɗauki bashinta ta bata ne a matsayin ₦10 ta bata, ₦10 ta za ta ɗauka ta bata. Idan ta yi ƙari kuma ya zamo riba. Malam, abin da aka baka bashi shine abin da zaka zo ka abin nan ka biya. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wa yaktub bainakum katibun bil adl. Saboda haka idan an baka bashi, ka tashi biyan bashi, ka biya bashin ka gwargwado abin da aka yi abin nan. Sai dai dan kun in ka bi da ihsani kuma wannan babu laifi a kai. In ka bi da ihsani wannan babu wanda zai ce maka dan ba wanda ya hana ka wannan. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Amin amin malam. Mutum ya mutu da bashin azumi a kansa. Na'am. Ya danganta. Idan ya zama na ƴan uwa, lokacin da mutum ya rasu ana bin sa bashin azumi, yana da ƴan uwansa suka ga cewa za su iya yin azumin, sai su yi masa. Kuma kazalika malamai sun faɗaɗa zance akan cewa za a iya ciyar masa. Ko ku yi ko ku ciyar, duk wanda kuka yi duk ɗaya ne. Wannan kenan. In dai ba bashin bakace ba, bashin bakace ne ba a ciyarwa, sai dai a biya. Sai ku kasa tsakanin ku. Masalan yayi bakace, baban ku ne ce idan Allah ya sa yayi gida nashi na kanshi zai azumi biyu wa kansa, har yanzu bai yi ba, to wannan azumi biyun da ku yi ne, shi ba ne na ba ciyarwa za ku yi ba. Shine man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu, shine suka ce azumin bakance ne. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na malam. Alaikum assalam. Amin amin.
Ba tambaya ne akan abin da ya shafi azumi. Wato abin yana ɗan faruwa ko da irin a ƙauye haka.
Na'am.
Mutum ne ya rasu irin a lokacin azumin watan Ramadan.
Na'am.
To sai ka je yan uwansa sun ce to tun da ya rasu yana azumin watan Ramadan. Idan suka aka idan to su za su zo su biya masa wannan sauran da bai ƙarasa ba.
A'a, idan mutum yana wata Ramadana yanzu, kamar yau muna nawa ga wata?
12.
15 ga wata. 12, 12 ga wata, sai ya rasu yau, shikenan. Idza mata Ibnu adam in qata'a Shikenan, ba ya aike ka je kai wani azumi kuma. Da a ce ya yi azumi 12 bai da lafiya, sai bayan sallah ya rasu, to abin da ya rage shine da ku biya.
Na'am.
Ka gane ai? Amma idan dai har ya rasu ne, shikenan, aikinsa ya tsaya, ba a kallafa muku ba kuma, inda tunda bai kai wajen Ramadana ba. Da bayan sallah ya rasu, akwai azumi a kan.
Na'am.
Amma ran da ya rasu ɗin nan shine iya aikinsa, tunda bai kai wajen Ramadana ba. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe dan Allah ya kai mu.